Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
A tagomashin alkhairin da mawaƙi Rarara ke faman yi, ko kuma mu ce yayyafi da yake ta yi wa al'umma mawaƙa 'yan uwansa a matsayinsa na ciyaman na mawaƙa, wanda dai Rararan ba sabon al'amari ba ne a gare shi, wadda aka ji cewa yau ka ji shi ya ba da kyautar mota, kazalika gobe ka ji shi ya ba da kyautar mashin. Ya dai danganta da irin matsayinka ko kuma girmanka da kuma irin gudunmawar da ka bawa musamman jam'iyyarsu ko kuma masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda ba tare da ɓata lokaci ba idan leren Lailatul Ƙadarin ka ya tsaya, sai kenan dai mawaƙin sai ya yi maka tagomashin alkhairi da mota ko kuma da babur ko kuma da kuɗi, kamar yadda aka ji mawaƙin ya yi a baya kuma yana kan yi bai daina ba. Irin wannan tagomashi ko kuma ce yayyafin alkhairin shine ya faɗo ko kuma ya yayyafawa 'yar gidan Ibro, wacce aka fi sani da Ummi Ibro, wadda shi kansa mawaƙi Rarara ɗin ya yi mata tagomashin alkhairi da wannan farar motar Mercedes.
Kai gaskiya da amana kar kai alfa.
Kazalika 'yan kwanakin baya da suka gabata mun ji yadda mawaƙin Rarara ya yi tagomashin wata motar ga mawaƙin nan wanda aka fi sani da Aminu Dumbulin, mawaƙin Kwankwasiyya, wanda ya yi "Mu makafi ne", ko kuma ya raira waƙar "Mu makafi ne ba mu ganin kowa banda ɗan Musa", wanda ya yi komayya daga jam'iyyar PDP Kwankwasiyya zuwa jam'iyyar APC, wanda Rarara ya yi masa wankan tsarki, wanda kai tsaye aka ga irin tagomashi da shi Rararan ya yi masa da mota da kuma kuɗi, wanda aka yi kirarin kusan naira miliyan 1 ne a wannan lokaci. 'Yan kwanakin baya wanda ba su fi sati 1 zuwa 2 ba da suka gabata, mun gani a kafafen sada zumunta yadda aka ce Rararan ya ba wa Bashir Mai Shadda, wato producer nan na Kannywood, wato wata kyautar ita ma mota Mercedes, wadda aka ce ya ba shi kyautar wannan mota ne ba don komai ba sai don wata waƙa da ya ba da gudunmawa Rararar suka gabatar da ita, wanda jarumi Ali Nuhu ya ba da umarni a jihar Katsina.
Wanda ban gaya wa kowa riba ke kika ci. Na kalli
Ko ba komi za mu ce irin wannan tagomashin alkhairi ne ya sauka akan ita wato jaruma Ummi Ibro, wadda ita ma Rararar ya gwangwaje ta da kyautar mota, wanda dai wannan ba sabon al'amari ba ne ga shi mawaƙi Rarara, kuma ya yi fatan alkhairi cewa lafiya ta kashe ba wani tsautsayi ko asara ba. Ya yi mata fatan alkhairi da kuma duba da irin gudunmawa da mahaifinta, ko kuma mu ce wato Ibro, ya bawa masana'antar shirya fina-finai, don haka ba za a iya jifa ko kuma a yi cilli da dukkan wani abu da ya shafi zuri'arsa ba, don haka sun cancanci a yi musu dukkan wani tagomashi na alkhairi a cewar shi mawaƙi Rararar. Don haka ya miƙa makullin motar ga ita jaruma Ummi Ibro, wanda kuma muna mata fatan alkhairi, Allah ya sa ta karɓa a sa'a, sannan Allah Ubangiji ya saka rabo ne rabo ne kuma nata ne, kuma Allah ya kawo dubin dubatansa. Amin summa amin. Kada ku manta kuna sauraron wannan labari ne daga Taskar Al'umma, wacce aka samar da ita domin ku al'umma. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun labaran da Taskar Al'umma ke ɗorawa da ɗumi su. Ku huta lafiya daga nan Taskar Al'umma.